لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 82 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar 83 ko darasi na 83 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau muna daren 10 ko ga watan 5, hijira da shekara 1447, daidai da 31 ga watan 10, lisahin miladiya, lisahi marar inganci suka ce 2025. Yau za mu tashi babu raf'il basari ila sama'i fi sala, babin da yake magana game da hukuncin ɗaga ido sama a lokacin sallah. Dan mutum yana sallah ya ɗaga idon shi ya kalli sama, me hukuncin wannan? قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ابن أبي عروبة قال حدثنا قتادة أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثهم أنه قال. أنس بن مالك yake cewa, wato Qatada ibn Di'amat as-Sadusi yake cewa, anna Anas ibn Malik haddathahu, cewa Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ba su labari, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, ma balu aqwami, me ya samu waɗansu mutane, waɗannan mutanen, yarfa'una absarahum ila sama, wanda suke ɗaga idonsu su kalli sama, fi salatihim, a lokacin da suke cikin sallah, me ya same suke wannan aikin? Fashtadda qawluhu fi dhalik, annabi alaihi salatu wassalam ya tsananta magana, ya kausasa halshe akan waɗannan mutanen da suke wannan aikin, game da wannan aikin nasu, hatta qala, har sai da ya ce alaihi salatu wassalam, la yantahiyanna an dhalik, wallahi ko dai su bar wannan aikin, au qala, ko cewa yi, la tukhtafanna absaruhum, wallahi ko dai su bar wannan aikin ko kuma Allah ya sabce ganin su. Kina wannan hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana nuna cewa haramun ne idan mutum yana sallah, cikin sallah ya daga idon shi sama ya rinka kallon sama. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce ko dai mutum ya daina wannan, ko a wayi gari Allah ya sabce ganinka, wato ya jarrabe ka da makabta, saboda haramun ne in kana sallah ka ringa daga ido kana kallon sama. Qala ce haddathana Ali ibn Abdullah, Imam al-Bukhari ya ce Ali ibn Abdullah al-Madini malamin su ya ba su labari yake cewa akhbarana Yahya ibn Sa'id, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Qattan rahmatullahi alayhi ya ba su labari. Qala ce haddathana ibn Abi Aruba, ya ce Sa'id ibn Abi Aruba ya ba su labari. Sa'id ibn Abi Aruba, Abu Aruba ɗin nan shine baban shi wanda sunan shi Mihran. Qala ce haddathana Qatada, ya ce Qatada ibn Di'amah as-Sadusi Abu al-Khattab ya ba su labari, anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu, cewa Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ba su labarin wannan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam.
لينتهين
La yantahiyanna. ماذا عندك؟
لينتهن عن ذلك أو لتخطفن.
إذا كان اقرأ الضبط عندك.
قال فاشتد قوله في ذلك حتى قال لينتهن عن ذلك.
لا بد بضم الياء إن وانا النسخة دي.
بضم.
أيوة، لينتهين،
انتهين.
إيه، لينتهين بضم الياء، كوكو لينتهن عن ذلك.
قال.
أيوة، duka biyu din a wata nuska din la yuntahayanna ko la yantahunna an zalika, duka biyu din daidai ne.
Babu litifati fi salah, babin da yake magana game da waiwaye a cikin sallah. Al-iltifat, waiwaye, waiwaye a cikin sallah ya kasu gida-gida. Kashi na farko shi da waiwaye na zuciya. Me ma'anar waiwaye na zuciya? Zuciyarka ta tashi daga cikin sallah ta shiga duniya ta yi ta yawo, a hankalinka da tunaninka ya bar sallah ɗin. Wannan waiwaye na farko kenan wanda shari'a ta hana shi. Sannan na biyu, waiwaye na ido. Idonka kadai kai ta yawo da su, ka rinka kallon dama, kallon hagu, a ka ɗaga kai ka kalli sama. Shi wannan yanzu mun karanta hadisi, haramun. An fahimta? Tunda annabi ya ce ko mutum ya bari yin haka ko kuma Allah ya amshe mai gani ne, alaihi salatu wassalam. Ko kuma waiwaye na ido wanda ya hada da juya wuya, a ba idon kadai yake kallace kallace da su ba, har da wuyan, ya waiwaya ya kalli dama ko ya waiwaya ya kalli hagu. Wannan shi ma asali ya hana shi, saboda rabon shedan ne da yake amsa gare ka a cikin sallah. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wani hisga ne, wani sabce ne da shedan yake sabta maka a cikin sallar ka. Da haka wannan ba a yin shi sai in lalura ce ta kama. An gane? In kuma mutum ya waiwaya gaba ɗai da jiki har ya bar alƙibla, to nan baka da sallah ne ma gaba ɗaya. Bab al-iltifat fi salah, waiwaye a cikin sallah. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Abu al-Ahwas qala haddathana Ash'ath ibn Sulaym an abihi an Masruq an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace na tambayi Annabi alaihi salatu wassalam ani liltifati fi salah, game da mai waiwaye a cikin sallah, mutum ya ta waiwaye, kalli dama ya kalli hagu. Fa qala, yace huwa ikhtilasun, yace wannan wani sabce ne, yakhtalisuhu shaytanu min salati al-abd, wanda shi ɗaya yake sabcewa daga sallar mutum. Wato shedan bai so ka shiga cikin sallah tun daga farko ka kare lahiya bai samu komai ba. To da haka ko dai ya sa zuciyarka tunani, ko ya sa ka rinka waiwaye waiwaye, sai dai ya samu abin da zai sabda ya wawashe ma a cikin sallarka. Da haka wannan waiwayen yana daga cikin abin da kaso ne na shedan da yake amsawa daga gare ka. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد، ابن مسرهد، مسدد ابن مسرهد ابن مسربل ابن مرعبل الأسدي البصري. قال يتي حدثنا أبو الأحوص، يتي أبو الأحوص سلام ابن سليم الحنفي يا باسو لاباري. أبو الأحوص سلام ابن سليم، mun gaya muku in aka yi kufir ya hutan nan ɗan kaffa kaffa ne muke da saboda mu samu mu darasi. Wayoyin nan naku su kuma zuƙau ne. Yawa, da haka duk mai waya a sauke ta, ku yi haƙuri. In mutum bai haƙuri ba ya so batir ya kawo gobe sai ya sa caji. Gobe sai ya sa caji. Kaga haka ba za mu hana ka ba ko? قال يتي حدثنا مسدد، يتي مسدد ابن مسرهد يا باسو لاباري. قال يتي حدثنا أبو الأحوص سلام ابن سليم الحنفي، ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda malami ne daga cikin malaman sunna. Ya gabata gare mu a karatuka na Sunan Abi Dawud cewa shi ne wannan malamin da bai ba dan bid'a hadisi, da shi da su Za'ida ibn Qudama Abu Salt. Qala ya ce haddathana Ash'ath ibn Sulaim, yace Ash'ath ibn Sulaim ya ba su labari an abihi, daga baban shi wanda shine Sulaim ibn Aswad al-Muharibi al-Kufi Abu Sha'tha, an Masruq, daga Abu Aisha Masruq ibn al-Ajda', an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah madaukakin sarki ya kara mata yarda. Wannan hadisi isnadun kufiyyun, isnadi ne kufi in banda Musaddad. A Musaddad shi basriyun, isnadin da ya gabata kuma isnadi ne basriyun gaba ɗayan shi. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa annabi alaihi salatu wassalam salla fi khamisatin laha a'lamun. Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a cikin wata riga wadda ita wannan rigar laha a'lamun, tana da zane. Asalin khamisa wato kisa'un aswad murabba, wani yadi ne haka mai ɓangaruruwa guda huɗu.
Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah a cikin shi, laha a'lamun, wanda tana da zane. Fa qala, ya ce shagalatni a'lamu hadhihi, ya ce zane da kyalekyalin wannan tufa din ya shagaltar da ni, ya san maɗaukan mai hankali. Yace idhabu biha ila Abi Jahm, ku je da ita wurin Abu Jahm. A wata riwaya, wato wata nuska, Abu Juhaim, ku je da ita wajen Abu Jahmin, wa tuni bi ambijaniyatin, ku ce ya baku ambijaniya ku kai. Wato Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a maida mishi, ya canza mishi, ya bashi ambijaniya. Idan ambijaniya din ba ta da zane da ado da kyalkyali. Wannan sai nuna cewa duk abin da zai ɗaukar hankalin mutum a sallah ba a son shi. Daga cikin gyararrakin da ya kamata musulmai su yi a cikin masallatayyansu a babin sallah da sauran ababe, shigowa masallaci da hotuna da riguna wanda suke ɗauke da hoton kahirai ko sunan kahiri ko wani abu mai ɗaukar hankali, wannan bai dace. Yanzu ga gare wannan rigar da Annabi ya sallah da ita alaihi salatu wassalam, riga ce ta halal, amma kawai zane da ke gare ta, ya ce zanen nan ya ɗan shagaltar da shi, yana ida ya cire ta, ya ce a canzo ta. To ina ga wanda zai zo a masallaci da cross, musamman waɗannan rigunan na club club na balo ko sauransu, ka ga riga da cross na Kirista, kurwa ta Kirista, ka zo da ita a masallaci. Wannan rigar tun sayanta har saka ta duka haramun, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya wuce gare mu a baya cewa gidan shi bai aje tuha mai cross, saboda ya ci karo da alwala wal bara. Shi musulmi yana kulla soyayya da kiyayya saboda Allah. To an yi cross, an ce an rataye Allah, ko an ce an rataye dan Allah, an zagi Allah, kai kuma musulmi kasa ka zo da shi masallaci. Ina kishin addininka? Da babanka aka zaga aka sa ga rigarka, dan Allah zaka sai rigar, zaka sa ta dan Allah, balle ka zo da ita masallaci? Kaga bai dace. Wani lokaci kuma sunan kahirai, ba za ka taɓa ga Kirista ya zo coci da riga mai suna Muhammad, amma su musulmai namu za ka ga mutum da ƙazaman suna, da wani Kiristiyano, wani ga sunan da Ronaldo, ga sunan haka ke. Mutum ya shigo masallaci mai jin komai. Wani lokaci da hoton ɗan ƙwaya irin su Bob Marley, mutum ɗan ƙwaya, rams daga cikin rumuzu na kayirci da ɓata, ya sa ya cika rigar shi da shi, kuma ya zo lokaci sahu na gaba. Kana korma mutane da mala'iku. Ba Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk inda adda hoto mala'iku ba su shiga ba? Ma'ana yan saboda keta kai ba ma kai kaɗai ba, duk masallacin mala'iku su bar shi. Wallahi ya kamata a ce mun dubi kishin buga addinin mu. Zaman ka musulmi fa yi da gaske ake so kai. Yace izhabu biha ila Abi Jahm, ku je da wannan rigar zuwa gurin Abu Jahm, wa tuni bi ambijaniyatin, ku zo min da ambijaniya. Qala ce haddathana Qutayba, ya ce Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Sufyan. Wani Sufyan ne wannan? Sufyan ibn Uyayna. Saboda Qutayba ne yake riwaya anan. Qutaybatu an Sufyan shine Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, masana tafsiri da hadisi da fiqh, Abu Muhammad Sufyan ibn Uyayna al-Kufi thumma al-Makki. Asalin shi mutumin Kufa ne, daga baya ya koma Makka. Yana ɗaya daga cikin malaman da suka tsare ilimin shari'a a yankin Hijaz. Shi yasa al-Imam Ash-Shafi'i yake cewa laula Sufyan wa Malikun la dhahaba ilmu al-Hijaz. Yace ba dan Allah ya yi mu musulmai baiwa da Sufyan ibn Uyayna ba da al-Imam Malik, da ilimin yankin Hijaz da ya tafi. Shi yasa Shafi'i ya ce ya bibi ahadithul ahkam, hadisan da suke magana kan hukunce hukunce, ya ce duka sai da ya ga Sufyan ya rawaito sai in banda guda shida kawai. Yace da ya bibi ahadithul ahkam game da al-Imam Malik, ya ce sai ga dukkan su Imam Malik ya rawaito su in banda guda uku. Sufyan ibn Uyayna malamin su da shi da al-Imam Malik, daga cikin malaman su akwai Az-Zuhri, kamar yadda nan Sufyan yana riwaya ne an Az-Zuhri. Suna daga cikin da suka yi kowa aminci a wajen riwaya daga Az-Zuhri. Waɗansu ce riwayar Sufyan daga Zuhri ta yi ƙarfi, waɗansu ce a riwayar Maliku daga Sufyan ta riwayar Malik daga Az-Zuhri ta yi ƙarfi. Shine wata rana yayi mafarki, Yace yayi maholki haƙuran shi sun zube. Ka san galibi in kai maholkin haƙorinka sun zube to ba alkhairi ba ne galibi. Yace sai ya zo ya gaya ma Az-Zuhri, ya ce yayi maholki haƙorin shi sun zube. Yace satamutu asnanuk, ya ce duk wanda kuke shekaru guda za su mutu su barka. To ga me daɗin wannan? Kamar yanzu irin tsohi da kake gani sai ka isko a cikin unguwa duk warin shi sun mutu, shi kadai. Wani lokaci cagal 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 ka gan shi wurin yaran nan, in ya zo hira ba ta daɗi. To shi ne tahiya ta yi tahiya, aka wayi gari kuma haka abin ya hau, ya zama to kusan duk wanda suka ware shi, wanda suka yi karatu tare sun rasu. Wata rana ya hito majalisi sai yake cewa ina mutanen Misra? Sai suka ce gamu. Ya ce ina labarin Al-Layth ibn Sa'ad? Suka ce tufiya, ya rasu. Ya ce ina mutanen Dimashq? Suka ce gamu. Ya ce ina Al-Walid ibn Muslim ad-Dimashqi? Suka ce ya rasu shi ma. Ya ce ina mutanen Hims? Ina Baqiyat ibn al-Walid? Aka ce shi ma ya rasu. Har ya zo kansu Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, ina labarin Firyabi? Aka ce ya rasu. Sai ya soke kai, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce khalatid diyaru fasuttu ghaira musawwadi, ya ce wa min ash-shaqa'i tafarrudi bis-su'dadi. Ya ce duk mutane sun mutu, ya ce ina ganin rishin sa'a ne a gare ni a ce kowa ya mutu cikin tsare kuna, jagorancin ilimi da komai ya rage a hannuna, za ka wahala, ba ƙaramin nauyi ba ne. Rahmatullahi alaihi. An Zuhri, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Az-Zuhri, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, daga Asma'u binti Abi Bakr, ba kuma ga Az-Zubair ibn al-Awwam, yana riwaya an Aisha, daga Aisha wadda yar uwan mahaifiyar shi ce, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bab hal yaltafitu li amrin yanzilu bihi. Bukhari kenan ya kulla babi a baya cewa in ana sallah ba a waiwaye, Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. To amma sai ya ce ga babin da zai tattauna wata mas'ala, shin ya halatta idan wata lalura ko wata buƙata ta sa mutum yayi waiwaye, ya halatta kai waiwayen? Aw yara shay'an, ko kuma idan wani abu ya bayyana a gabanka, sai ka kalli abun saboda wani lamari da ya bayyana a gabanka. Aw busaqan fil qibla, ko tohin da mutum ka gani a alqibla. Wa qala Sahlun, Sahal ya ce iltafata Abu Bakr, Abu Bakr radiyallahu anhu ya waiwaya, fara annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan lokacin da Annabi ya shigo, mutane alaihi salatu wassalam suna ta kabbara ko kuma suna ta taɓi kai, kamar yadda hadisi ya wuce gare mu a baya. Da Abubakar ya taɓin yayi yawa sai ya waiwayo. Kaga wannan waiwayen na buƙata ne. Da haka idan buƙata ta samu tun ya waiwayo a cikin sallah, wannan ba laifi ba ne, amma idan ba haka ba asli to an hana shi. Qala haddathana Qutayba qala haddathana Layth an Nafi' an Ibn Umar annahu ra'a annahu qala, yake cewa ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ya ce an Nafi, daga Nafi maula bin Umar, an Ibn Umar, daga Abdullah bin Umar, annahu cewa ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama nukhamatan fi qiblati al-masjid. Nabi alaihi salatu wassalam ya ga wani kaki a cikin alƙiblan masallaci, ga katangar da ke alƙiblan masallaci. Wa huwa yusalli, yana sallah, bayna yadayin nas, a gaban mutane. Fa hattaha, sai ya karkare ta. Sun maƙala, mana yana cikin sallar da ya ganta sai ya kai hannun shi ya karkare ta. Sun maƙala, ya ce hinan sarrafa, lokacin da ya gama sallah, ya ce inna ahadakum, lalle ɗayanku, idza kana fi salatin, idan dai yana cikin sallah, fa inna Allaha qibala wajhihi, Allah yana huskantar shi ta ɓangaren huskar shi. Fala yatanakhamanna ahadukum qibala wajhihi fi salah, kada ɗayan ku yayi tohi ko yayi kaki ya zubda wato a cikin sallah ta ɓangaren alƙiblar shi. To kaga Annabi alaihi salatu wasallam yana cikin sallah da ya ga wannan kakin ko wannan yawon ga katangar alƙibla, sai ga bai dace ba a ce yana gana da Allah a gaban shi akwai ƙazamta. To kaga sai ya karkare ta. To kaga wannan motsin da ya da sauransu duka na buƙata ne, sai ya zamanto baya da lahirin wannan. Yace rawahu Musa ibn Uqba, haka Musa ibn Uqba ya rawaito wannan hadisi, Musa ibn Uqba al-Asadi al-Madani, wa ibn Abi Rawad, da kuma Ibn Abi Rawad. Riwayar Musa ibn Uqba ɗin tana cikin Sahihu Muslim. Wa haka da kuma Ibn Abi Rawwad, haka Ibn Abi Rawwad wanda shine Abdul Aziz ibn Maimun al-Ataki, shi ma ya rawaito wannan riwaya din an Nafi' daga Nafi', wanda al-Imam Ahmad ya rawaito ta daga Abdurrazzaq daga shi Nafi', wato Ibn Abi Rawwad din. An Nafi' daga Nafi' مولى ابن عمر، مولى ابن عمر قال حدثنا قتيبة، قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث، ليث بن سعد، النافع دقى نافع دقى عبد الله بن عمر قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليث بن سعد عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أنه قال، أنس yake cewa بينما المسلمون في صلاة الفجر، ya ce kamar haka wata rana musulmai suna cikin sallar asuba, lam yafja'hum, ba abin da ya zo musu kwatsam, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka ga Annabi alaihi salatu wasallam. Wato ba su tsammanin su gan shi, kwatsam sai gashi sun gan shi. Kashafa sitra hujrati Aisha, ya yaye labulan ɗakin Aisha radiyallahu anha, ya hito ya leko, fa nazara ilaihim, sai ya rinka kallon sahabbai, wa hum sufufun, suna cikin sahu, fatabassama, sai ya murmushi, ya dhahaku, yana dariya, wa nakasa Abubakar ala aqibai, sai Abubakar ya fara koma baya baya, li yasila lahu as-saf, dan ya shiga cikin sahu na farko ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam gaba, wato dan yayi baya ya je ya shiga cikin sahu, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi limancin, tunda yayi tsammanin, fa zanna annahu yuridu al-khuruj, yayi tsammanin Annabi alaihi salatu wassalam yana so ya hito ne yayi sallah shi ba. Yace wa hammal muslimuna an yaftatiru fi salatihim, sai musulmai suka ɗauki niyyar su aikata, mana suka bi fitinuwa a cikin sallarsu. Shine me hankalinsu ya ɗauku duka gaba ɗai ya koma ga Annabi alaihi salatu wasalam, saboda ya hito a lokacin da ba a tsammanin ya hito, sai zama to hankalinsu ya karkata a can, har musulmai suka nuhi su afka ma fitina, wanda shi ne me su afka cikin lalatar cikin sallar su ta ɓaci. Fa ashara ilaihim, sai Annabi alaihi salatu wasalam musu ishara ya ce atimmu salatakum, ku cika sallar ku. Fa arkha sitra, sai saki labulan. Wa tuwfiya min akhir dhalika al-yawm, a ƙarshen wannan yinin Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu. Wannan hadisi kwatankwacin shi ya huce gare mu a baya. Abin da yasa Bukhari ya kashi a nan, kaga da Annabi ya to alaihi salatu wassalam sun daga idon sun kalle shi, saboda wani abu ne ya faru suka daga idon. To irin wannan ba a zargin mutum akan shi. قال حدثنا يحيى بن بكير، يتي أبو زكريا يحيى ابن عبد الله ابن بكير القرشي المخزومي المصري، ɗaya daga cikin mutanen Misra ne. Asalin sunan shi Yahya ibn Abdullah ibn Bukair, ana jingina shi ne ga kakan shi, Bukair ɗin kakan shi ne, amma sunan baban shi Abdullahi. Wannan yana da yawa a cikin rijal wanda ake jingina kakansu, kamar su Ibn Jurayj, su kamar irin su Ahmad ibn Yunus, Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus, Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, kamar wannan Yahya ibn Bukair, Yahya ibn Abdullah ibn Bukair. Saboda kakan mutum asali mahaifinka ne, an fahimta? Shi yasa ko a rabon gado in babu babanka nan, kakan kake shiga gurin shi. Qala ce haddathana Layth ibn Sa'ad, ya ce Layth ibn Sa'ad al-Misri ya ba su labari, an Uqayl, daga Uqayl ibn Khalid ibn Aqil al-Aili, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, qala shi kuma ya ce akhbarani Anas ibn Malik, ya ce Anas ibn Malik ya ba shi labari. Babu wujubil qira'ati lil Imam wal ma'mum fi salawati kulliha fil hadari was safar wa ma yujharu fiha wa ma yukhafatu. Imam Bukhari ce ga babin da ke nuna cewa karatu wajibi ne a cikin sallah ga liman da mamu, fi salawati kulliha, a cikin dukkan salloli gaba ɗaya, fil hadari was safar, a balaguro ko zaman gida, liman zai yi karatu, kai ma za ka yi, wa ma yujharu fiha, da kuma ma yujharu fiha. Me yake nufi da wa ma yujharu fiha? Ha? Sallolin da ake bayyanar da karatu a ciki, a cikinsu ma liman zai yi karatu, ma mu zai yi karatu, shine abin da yake cewa. Wa ma yukhafatu, liman da ma mu za su yi karatu, da kuma cikin sallolin da ake ɓoye karatu. Mana Imam Bukhari akan wannan mazhabar yake cewa ko da yaushe liman zai yi karatu, ma mu ma Zai yi karatu a sallar bayyane ko a sallar ɓoye, a cikin balaguro ko a zaman gida. Kusan da malamai na da tattauna akan wannan, musamman a sallar da ake bayyanar da karatu wanda kana jin karatun lima. Saboda Allah ya ce in ana karatun Alkur'ani fastami'u lahu wa ansitu, ku shiru ku saurara. Da haka sai wasu malamai suka ce duk inda kake jin karatun liman to kai shiru za ka yi, sai ka saurara. Suka ce a'a, wannan ka'idar asali duk in ana karatu saurare za ka yi, amma in ka zo cikin sallah banda Fatiha dole sai ka karanta. Saboda me? Suka ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Abinda azzaman lahiya ga mutum ita ce wannan mazhaba, hankalinka yayi kwanta. Alal aqal in kana tare da liman ka karanta Fatiha a sallar da ke bayyane ake bayyana karatu ko da ake koyi karatu, shi ne yake dacewa. Sai ya zamanto kana da tabbas din baka da shakku game da sallarka. To mutanen mu ba wai sallah wadda ake bayyana karatu kadai ba, wani wanda yayi kabbaran nan komai ne karanta. Ha, in an duka ne kabbara Allahu akbar zai ce Allahu akbar, an taso ya ce rabbana, wannan zai yi, amma wai karatun Fatiha tahiyya duk ba zai yi ba. Wannan ba ƙaramin kuskure bai ne, saboda sallah asali in babu Fatiha babu ta. Idan wannan mutum ya kula da shi. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أنه قال، جابر بن سمرة yake cewa shaka ahlul kufati Sa'dan ila Umar radiyallahu anhuma. Mutanen Kufa a yankin Iraki su suka kawo ƙarar gwamnan jiharsu a gurin Umar bin Khattab. Umar yana shugaban musulmai, yana garin Madina. Shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, bal ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ma albishiri da aljanna, aka naɗa shi gwamnan jihar su, sai suka kawo ƙarar shi. Yanzu ka duba mutumin da tun yana da rai Allah ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam cewa Sa'adu ɗin nan ɗan aljanna ne, amma yayi shugabanci suka ce wallahi ba adili ba ne. Talaka kenan malam, talaka ba daidai da shi. Shi ne fa'azalahu Umar. Umar da ya ga kokensu ya yi yawa sai ya cire shi, ya sauke shi, ya canza musu shugaba. Wasta'mala alaihim Ammaran, sai ya ce Ammar ibn Yasir ka je ka zama gwamnan jiha a Kufa. Fashakau, suka yi kuka, wato suka yi koke da ƙara game da Sa'adu, hatta zakaru annahu la yuhsinu yusalli. La hawla wala quwwata. Suka yi ta kuka da Sa'ad, suka ce kai sallah ma bai iya ba. Sahabin da ya karatu gaba Annabi alaihi salatu wassalam, ya bi Annabi sallah, ya koyi sallah gaba Annabi, wanda bai taba ganin Annabin bai ce bai iya sallah. Wannan kaga ƙarshen ƙasar ido kenan. Da irin waɗannan mutanen kar su baka mamaki. Yanzu kaga dai ƙarshen karatu a duniyar ne a ce kai gura Annabi alaihi salatu wassalam, to suka ce sallan ma bai iya ba. Da haka dan ka zan liman wani ya zo ya ce a wani jahili ne ko sallah bai iya ba, kuma kai ka san tabbas ga iya sallah, kare da ka lalle shi zai yi tashar ban shi. Fa arsala ilaihi, sai ya ainihin aika zuwa ga Sa'adu. Fa kale ya ce ya Aba Ishaq, ya aika mishi sako. Umar ya ce ya zo, ya ce ya kai Abu Ishaq, inna ha'ula'i, lalle waɗannan mutanen wanda kake musu jagoranci, yaz'umuna annaka la tuhsinu tusalli, a da'awarsu, a tugumarsu sun ce ko sallah baka iya ba. Qala Abu Ishaq ya ce amma ana, ya ce amma ni dai wallahi ina rantsuwa da Allah, fa inni, lalle ni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, keke da keken irin sallar da Annabi ke yi ita nake musu alaihi salatu wasalam, ma akhrimu anha shay'an, ba abin da nake tauyewa a cikin ta. Usalli salatal isha, ya ce sallar isha in na zo zan musu sallar isha'i, zan sallaci sallar isha'i, fa arqudu fil ulayaini, in na yi raka'a biyu in zauna, ha sannan in tashi in ka raka'a biyu da ta rage, wa ukhifu fil ukhrayayn, rago'i biyu da suka rage ban tsawaita karatu kamar yadda na tsawaita a cikin biyu na farko, wato biyu na farko za su yi tsawo sama da biyu na ƙarshe, dama ita ce sunna ai. Qala, sai Umar ya ce zalika dhannu bika ya Aba Ishaq, ya ce dama haka muke tsammanin ka, abin da muke zato game da kai yadda muka san ka, dama wannan shi ne abin da muke tsammani a gurinka.
Fa arsala Umaru ma'ahu, fa arsala ma'ahu rajulan, da zai komawa garin sai Umar ya ce ya aika wani mutum tare da shi, au ko kuma mutum guda ba ne ma ya aika rijalan, mutane da yawa, ya ce su bi Abu Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas su je idar Kufa ta garin Kufa, a tambaye su a shi meye korafin ku. An fahimta? Idan ga gwamnati yana koya ma shugaba me in ka naɗa mutum a wata post ka ji talakawa na kuka da shi, ko da wahayi ya sauko ya ce dan aljanna ne, ai ba masumi ba ne. Wannan shine karatun da zaka fahimta a karatun Umar. Ba wai Umar yana shakkunce ba mutumin kirki ba ne, amma kun ba masumi ba ne. Da haka sai ya naɗa wani kwamiti ya ce su je garin Kufa su bincika yaya mutane, miye dalilansu, miye abin da suke faɗa, miye matsalolin. Fasala anhu ahlal kufati, mutumin da ya zo ya rinka tambayar mutanen Kufa. Walam yada masjidan illa sa'ala anhu, mutumin da ya zo bincike duk wani masallaci sai ya shiga, inda nan ne ake sa ran duk mutane su rinka haɗuwa. Sai ya rinka bibiyar masallatai, ya zo masallaci kaza ai kaza, ce kai shugaban ku da aka nada muku Sa'ad ibn Abi Waqqas, me za ku ce akan shi? Walam yada masjidan illa sa'ala anhu wa yuthnuna ma'rufan. Ka gani duk masallaci su ce a wallahi shugaban su mutumin kirki ne, kaza kaza yake yi, su ba san shi da komai ba sai alkhairi. Ashe waccan sukar waɗansu 'yan tsiraru ne. Kana samu irin wannan. Ka san wani lokaci za ka samu a cikin tahiyya mutanen da ke yabon tahiyar sun yi yawa, amma 'yan tsirarun sun yi baki, su ta surutu su cika duniya. Musamman irin wannan zamanin su ta rubuce a Facebook, ai ta rubuce rubuce wani Facebook, TikTok, ai ta hayaniya. Bai gushe ba yana ta bincike hatta da kala masjidan libani Abs, sai da shigo wani masallaci na Banu Abs. Da aka zo aka yi tambaya, ya ce fa qama rajulun, sai aka samu wani mutum ya miƙe, yuqalu lahu, ana ce mai Usama ibn Qatada, yukna, ana mishal kunya da Aba Sa'd. Qala, ce ama iz nashattana, kaji wani salo na shedanci, ma'ana ka har da wani imani imani yake nunawa, yana so ya bata shi ne. Yace to amma tun da dai kun zo bincike kuma ku kuka yi muna magiya sai mun yi bayani, to fa inna sa'adan, shi wannan shugaba namu Sa'adu, la yasiru bis sariyati, bai hita yaki, in za a je jihadi bai zuwa, bai hita ya jagoranci yaki a tai. Wala yaqsimu bis sawiyya, in ya zo yana rabo tsakanin talaka bai daidai daidai wa daida, in ya kamata ba kowa dinari 100 100, to sai ya zaɓi son ka, wanda ya bashi 200, wanda ya bashi 100, wanda ya bashi 150. Wala ya'dilu fil qadiyya, ya ce kuma in ma an kai ƙara gurin shi ya zo hukunci ba zai yi adalci ba. La haula wala quwwata illa billah. Qala Sa'd, Sa'd ya ce ama wallah, ya ce na rantsi da Allah, la ad'u wanna bi thalathin, ya ce ni ma zan yi addu'a uku, ba ƙarya uku ya mai ba, ya ce bai hita jihadi, bai rabo da adalci, bai hukunci da adalci, ya ce to ni ma zan yi addu'a uku. Yace Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, ya Allah wannan bawan naka da ya miƙe in dai maƙaryaci ne, ƙarya ya min, qama riya'an, ya tashi ne kawai saboda riya, dan nuna kai a gani, wa sum'atan, dan a ji labarin shi a yabe shi, fa atil umrahu, fa atil umrahu, Allah ina son ka bashi rayuwa mai tsawo, wa atil faqrahu, kuma ka tsawaita mai da talauci. La haula wala quwwata illa billah. Ga doguwar rayuwa, ga dogon talauci. Wa arridhu bil fitan, kuma ka rinka gitta shi ga fitintunu. Duk fitinar ta taso kar ta bar shi, ta biya da shi a gan shi a ciki. Wa kana ba'du, da rayuwa ta yi rayuwa, lokaci ya tahi, bayan wannan sai ya zamanto shi wannan mutuma Usama ibn Qatada, idza su'ila, in aka gan shi aka tambaye shi, ya kulu, zai ce shaykhun kabirun, shi ya tsufa, dattijo ne babba, maftur, wanda ya afka mafitintunu. Yace asabatni da'watu Sa'd, ya ce addu'ar Sa'adu ta kama ni. To kaga ta bayyana ashe duk hayaniyar da suka yi ta yi su din ne makaryata. To har yanzu kana iya samun wannan a ba wani jagoranci ko a ma'aikata ko ta unguwa ko ta gari, yana iyakacin ƙoƙari, amma akwai wanda sun sa shi gaba su yi ta kushe shi. To shi Sa'adu da suka yi mai ƙarya sai ya mishi bakar addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar, saboda dama Allah ya ɗauki alƙawarin wattaqi da'watal mazlum, haka Annabi alaihi salatu wasallam ya yi, a hirɗinka da addu'ar wanda ka zalunta. Kaga irin wanda in ka zalunce shi din ne ya ce ya bari da Allah bai kai ƙara, ka ji tsoron shi sama da komai. Ƙara wanda zai kai ka mashara'anta ku ta bala'in shari'a, wallahi baka sauƙi. Amma wanda zai cewa shi baya da ƙarfi, bai iya ɗaukar lauya, bai da kowa, Sai Allah. Da haka Allah ka bi min haƙƙina. To wannan ya yi tsorotarwa sama da ku. Da haka da Sa'adu yayi addu'a, sai aka wayi gari Allah ya karɓa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk lokacin da mutunan da aka zalunta yayi addu'a, Allah yakan rantse ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi sai na taimake ka, sai na karɓo ma haƙƙinka ko da bayan wani lokaci. Ma'ana ba zai ci banza ba. Wa in kana kafiran, ko kahiri ne. Kar ka wai kana musulmi ka samu dukiyar wani kirista a zalunci, a babin zalunci, ka murƙushe ka ce shi kenan. In yi ma Allah ya isa, wallahi za ta kama ka, saboda baka da haƙƙin taɓa dukiyar shi. A jihadi kuka haɗu ne? In kuka haɗu a jihadi ka ci dukiyar a matsayin ganima. Amma misali kahirin da ba yaƙi akwai tsakaninku ba, misali zimmi ko kuma musta'man wanda ya shigo ƙasar ku, kawai ka samu dukiyar shi ka lalabe ka ce an ci kuɗin kahiri, an ci banza. Da kyau. Qala Abdul Malik, ya ce fa ana ra'aituhu, shi Abdul Malik ibn Umair wanda ke rawaito kissar daga Jabir ibn Samura, ya ce da ido na na ga wannan mutumin ba'du, daga baya, qad saqata hajibahu ala ainihi, saboda tsananin tsufa kwatar idon shi ta hwado ma idon ta ruhe su. Min al-kibari, saboda tsufa, ya tsufa tuhu, amma kuma wa innahu la yata'arradu lil jawari, duk in yaga 'yan mata za su huce ko kuyangu za su huce fi tariqi, a hanya, yaghmizuhunna, zai rinka kyafatar su, irin ya rinka lalaban yara, ya dan tattaba nan haka. Duk tsuwan nan nashi addu'ar ce ta kama shi. Wa arriduhu lil fitan, wanda irin wannan tsuwan mi zai yi da mace? Kuma ko ido ba kada, idon sun rihi, amma haka yake lalaban 'yan mata, haka yake lalaban kuyangu bisa titi. Nasallallahu salamata wal afiya. Allah ya tsare mu daga cin haƙƙin wani. Cin haƙƙin wani wallahi mai girma ne. Ko matar ka ce fa, wani lokaci zaka mace an zalunce ta, zalunci ta ce Allah ya isa. To kar ka ce ai wannan matsalar cikin gida ce, Allah bai kama ni. A malai ina, ba daga nan ba ne. Eh, ba Allah bai yayi haƙƙin wani. Qala haddathana Musa, ya ce Musa bin Isma'il al-Minqari at-Tabuzaki ya ba su labari. Qala haddathana Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri. Muka ce mutum biyu suka shahara da wanda al-Kuniya, Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri da Abu Awana Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim mai littafin al-Mustakhraj. Qala, ya ce haddathana Abdul Malik ibn Umair, ya ce Abdul Malik ibn Umair ya ba su labari al-Kufi. Qala, ya ce an Jabir ibn Samura, yana riwaya daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Jabir ibn Samura radiyallahu anhu. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن محمود بن الربيع عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي لا صلاة، باب صلى، لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Me ma'anar la salata nan? Nafiyu sihha ne. A daman korewa a gurin malaman usulu guda uku ne: akwai nafiyul sihha da nafiyul kamal da nafiyul wujub. Ko dai a ce abu bai inganta ba, shi yasa aka kore shi, ko babu shi ma kwata kwata, shi yasa aka kore shi, ko kuma bai cika ba, shi yasa aka kore shi. To na ana nuhin ai la salata sahiha liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ingantatta ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Wannan sai nuna cewa karatun Fatiha wajibi ne. Kin yin ta a cikin sallah yana lalata Fatiha, kuma koyanta wajibi ne. Wajibi ne kowa ya je ya koyi Fatiha, ya iya ta da kyau, ta yadda sallar ka za ta inganta. قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان، سفيان بن عيينة، قال حدثنا الزهري محمد بن مسلم عن محمود بن الربيع، daga Mahmud ibn Rabi' ibn Suraqa al-Khazraji al-Ansari. Wannan shine wannan matashin sahabin wanda yake cewa yana tuna radda Annabi alaihi salatu wasalam ya zo rijiyar unguwarsu, har ya ɗibi ruwa ya saka bakin shi ya hurza mai. Shine Mahmud ibn Rabi'. An Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam, dakhala almasjida, wata rana ya shigo masallaci. Yana nan a masallaci, fa dakhala rajulun, sai ga wani mutum na daban shi ma ya shigo, wanda ake cewa Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi.
Fa salla, mutumin nan da ya shigo sai ya yi sallah. Falamma sallama, fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya yi sallah ya zo gurin annabi alaihi salatu wasallam, ya annabi sallama, faradda, sai annabi ya mayar mishi da sallama alaihi salatu wassalam. Wa qala, sannan kuma sai ya ce ma mutumin irji' fa salli, ka koma ka je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, dan kai baka yi sallah ba. Me yake ruhi baka yi sallah ba? Me ya kore? Ba wai samuwar sallar ba, ingancin ta ne ya kore, inda bata inganta ba kai ba kenan. Faraja yusalli kama salla, ya koma ya je yayi sallah irin yadda ya ta farko. Thumma ja'a, ya zo kuma fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya sake yi ma annabi sallama alaihi salatu wassalam. Wannan ya huce gare mu a cikin Urjuzatul Makarim ko cewa duk lokacin da ka je ka dawo to zaka maimaita sallama. Da haka da ya sallah ya dawo kuma ya sallama ga annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, annabi ya ce irji' fa salli, ka koma hawware ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, dan kai baka yi sallah. Ana ta yin wannan, ya je ya dawo thalathan har su uku. Fa qala, bayan na uku sai ya ce ba annabi alaihi salatu wassalam wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayra, ya ce ina maka rantsuwa da Allah, ni dai ban iya wani sallah da ba wannan ba, dan haka na miƙa wuya, fa salli fa'allimni, kawai ka koya min yadda ake sallah, ban iya ba kenan. Fa qala, ce idza qumta ila salah, duk lokacin da ka zo ka tsayu, zaka je ka zo ka tsayu zuwa ga sallah, bayan ka fuskanci alƙibla, fa kabbir, to kai kabbara. Bayan ka yi kabbara, thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sauka gare ka na Qur'ani, wato kai Fatiha, bayan Fatiha ka dora abin da ya sauka gare ka, ko sura ko ayoyi. Thumma rka, sannan kai ruku'i, hatta tatma'inna raki'an, sai ka natsu a cikin ruku'i. Thumma rfa, sannan ka dago, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaito a tsaye. Thumma sujud, sannan ka je kai sujada, hatta tatma'inna sajidan, sai ka natsu cikin sujada. Thumma rfa, sannan ka dago, hatta tatma'inna jalisan, sai ka natsu kana mai zamne a cikin sallarka. Wa fa'al dhalika fi salatika kulliha, sai kai wannan a cikin sallarka gaba ɗayanta. Ina wannan sai nuna cewa wannan mutumin yayin da ya zamanto yayi kuskure a cikin sallah, Nabi alaihi salatu wassalam sai ya koya mishi. To amma daga cikin abin da ya kamata ka tambaye kanka, wannan mutumin ai a garin Madina yake, haka ne? Kuma yana zuwa masallaci, yana ganin ana sallah tare da shi. Ashe wannan na nuna maka zuwa da komowa kaga ana sallah masallaci kadai bai isa ka iya sallah. Eh, bai isa. Tunda da wannan kadai na isa, da an yi mai, da wannan ya iya. To musamman abubuwan da ake karanta wanda ba shinka ake yi. Yanzu da yawa an kace su karanta tahiyya tun daga farko suke faɗuwa. Ko zai ce maka attayyatu lillahi. Me attayyatu? Wani yare ne? Attayyatu, attahiyatu ko attahiyatu yake, ko dai attahiyya guda ɗaya, attahiyyat. To daga nan ka faɗi, kaga akwai matsala. Su kalmar shahada, su kabbara, su fatiha, duk mutane na da kurakurai. Wajibi shine ka koma makaranta. Ha? Yanzu misali a ƙa'ida, in mutum ya yi karatun boko, in ya ida, ni ke nuna ya iya shi ne a jaraba shi, a ce ya ci jarabawa, a ce amshi diplom ɗinka, mun baka shaidun wannan abun da ka karanta ka iya shi. Haka ne? Idan a aikin hannu ne, za ka zo kai ta koyo, kai ta koyo, sai da aka zo ƙarshe sai mai gidanka ya ce ya yadda ya gamsu ka iya, ga diplom ka shi ko ina ka buɗe atelier ɗinka. Haka ne? To a karatun addini sallar ka wa ya tabbatar maka da ka iya? To kaga ita ma me koyanta ake kenan, sai ka zo ka zauna ka koya, ko kuma ka nemi wanda ka yadda da ya iya, ka ce bari in yi maka duk abubuwan da ake a cikin sallah ka ga yadda. Misali, bari in yi ma kabbara, ko bari in yi raka'a biyu gaban ka, kai kabbara yana kallon ka, ina kake daga hannu ka kai, ya kake furta kabbara, in ka zo karatun Fatiha ya kake karanta Fatiha, in ka zo du'a'ul istiftah kana yi ma ko ba kai, ya kake ruku'i, ya kake sujada. Ko kuma lokacin da ake karantar da sallar ka zo ka zauna ka kalla. Amma duk mutane ba su, kuma haka ake ta suka kan dokin fa. Eh, kowa ya kai magana sai ya ce ah, alhamdulillah ba da ni ake ba, ya gama ba da kai din da ake. Yanzu akwai wanda zaka samu tun makarantar allo da yana yaro da ya gudu, tun wannan Fatiha ce yake burkaka har yau. Can ma gudu ne, ba malam ya ce je ka iya Fatihar ba.
Shi ma gudu ne a can. قال حدثنا محمد بن بشار أبو بكر الملقب بندار قال حدثنا يحيى ابن سعيد القطان عن عبيد الله، عبيد الله ابن عمر العمري، قال حدثني سعيد بن أبي سعيد، يتي سعيد بن أبي سعيد المقبري يا باشي لاباري، عن أبيه دقا بابنشي، ها wanda shi ne Abu Sa'id al-Maqburi, an Abi Huraira، daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Babul qira'ati fi adh-dhuhri, babin da ke nuna karatu a sallar az-zahr. Ha, hadisi ɗaya gaba ɗaya. قال حدثنا، اقرأ الحديث.
قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة قال قال سعد: كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاتي العشي، لا أخرم عنها، أركض في الأوليين وأحذف في الأخريين، فقال عمر: ذلك الظن.
ما بعده.
أي باب القراءة في الظهر.
Aiwa, to ni a guri na babin ya fara da ya ce babul qira'ati fi dhuhur, sannan sai ya ce haddathana Abu Nu'man qala haddathana Abu Awana. Kenan babin cikin hadisin cikin babin ya sa shi a guri na gumolan ku hadisin ya kawo bayan shi sai ya kulla babin. Tayyib, almuhim babin ke riga ko hadisin? Babul qira'ati fi dhuhur, karatu a cikin sallar azhar. Qala ta haddathana Abu Nu'man, ya ce Abu Nu'man wanda shine Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi al-Basri ya ba su labari. Qala ta haddathana Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri al-Wasiti ana Abd al-Malik ibn Umair, daga Abd al-Malik ibn Umair al-Kufi, an Jabir ibn Samura, daga Jabir ibn Samura, annahu qala, ya ce qala Sa'd, ya ce Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce a hadisin da ya gabata mai tsawo wanda aka kai karar shi din, ya ce kuntu usalli bihim, na kasance ina musu limanci, ina ba su sallah, salata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da irin sallar annabi alaihi salatu wassalam, salata yil ashiyi, salloli na rana azhar da la'asar, ina musu su daidai, la akhrimu anha shay'an, ba abun da nake ragewa. Arkudu fil ulayayn, in na yi raka'a biyu sai in zauna. Arkud bi ma'ana asalin shi utawwil, wato ina tsawaitarwa a game da rako'in guda biyu, shine arkud. Wa ahzifu fil ukhrayayn, ina takaita karatu a rako'i biyu na ƙarshe, wato Fatiha kawai yake. Fa qala Umar, Umar ya ce zalika dhannu bika, wannan shine abin da muke maka zato. Kenan wannan hadisi abin da yake nuna da sallar azhar da la'asar ana karatu kowace raka'a ana mata Fatiha, sannan rako'i biyu na farko ana ɗora sura, biyu na ƙarshe asuli ba a ɗora sura, sai dai wani lokaci wani lokaci, ba kullum ba. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر، yana karanta a rako'i biyu na farko daga sallar azhar, bi fatihatil kitabi, da karatun Fatiha, wa suratayn, da sura biyu, yutawwilu fil ula, yana tsawaitarwa a raka'a ta farko, wa yuqassiru fi thaniya, sai gajarta a raka'a ta biyu, wa yusmi'una al-ayata ahyana, wani lokaci ma yana bayyana aya a shi. Ma'anar wannan magana shi kaga kenan ka'ida a sallah ya kamata raka'ar ka ta farko ta hi tsawo saboda raka'ar ka ta biyu, shine sunna. In ba can abin da ba a rasa ba, wanda wani lokaci za ga annabi alaihi salatu wassalam in yayi sallah za ga raka'a shi ta biyu ta dara ta farko tsawo wani lokaci, shi ma ba kullum ba, amma galibi ta farko na hinta biyu tsawo. Kamar misali yanzu in ya karanta Sabbi a raka'a ta farko, ya karanta Hal Ataka Hadithul Ghashiya a raka'a ta biyu, wanne ya tsawo cikin biyu din? Ta biyu ta yi tsawo. To kaga misali a sallar Juma'a yana karanta Sabbi a raka'a ta farko, ya karanta Hal Ataka Hadithul Ghashiya a raka'a ta biyu, nan kaga sai zaman to ta biyu ta yi ta farko tsawo. Amma in ba wannan ba da ire-iren shi, asuli raka'a ta farko tana hin ta biyu tsawo. Wa yusmi'u al-ayata ahyana, wani lokaci ma yana jiyar da mutane aya. Da wannan ne ai yasa sahabbai suke cewa a sallar azhar annabi alaihi salatu wassalam ya karanta sura kaza, saboda mai wani lokaci cikin karatu can sai a ji ya gai wata aya.
Kamar yana karanta sabbih isma rabbikal a'la misali, ya tai can sai ya gai wata aya, misali sanuqri'uka fala tansa, sai su jita, sai su gane cewa sabbi ce ya karanta alaihi salatu wassalam. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, wa kana yaqra'u fil 'asr bi fatihati al-kitab wa suratayn. Ala asar yana karanta alhamdu, fatihatul kitab kenan, wa suratayn, da sura biyu, rako'i biyu na farko kenan. Wa kana yutawwilu fil ula, yana tsawaitar da karatu a raka'a ta farko. Wa kana yutawwilu fi raka'ati al-ula min salati as-subhi, haka a sallar asuba raka'a ta farko yana tsawaitar da karatu. Wa yuqassiru fi thaniya, sai ya gajarta karatu a raka'a ta biyu kenan. Dai wannan ya nuna kamar da muke yi asuli raka'a ta farko na hinta biyu tsawo, shine abin da asuli. قال حدثنا أبو نعيم الفضل ابن دكين قال حدثنا شيبان ابن عبد الرحمن أنا عبد الله بن أبي قتادة عن يحيى، أيوة عن يحيى دقى يحيى ابن أبي كثير اليمامي، أنا عبد الله بن أبي قتادة دقى عبد الله بن أبو قتادة، أنا أبي دقى بابنش أبو قتادة الحارث ابن ربعي رضي الله عنه، شكونا رواية دقى النبي عليه الصلاة والسلام. قال حدثنا حفص بن عمر، لا قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمارة عن أبي معمر أنه قال، يتي سألنا خبابا، يتي من تنبي خباب ابن الأرت ɗaya daga cikin sabba annabi alaihi salatu wassalam, akana annabi sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asr, annabi yana karatu a sallar azhar da la'asar? Qala na'am, yace eh. Qulna, muka ce mishi, bi ayyi shay'in kuntum ta'rifun, da me kuke gane yana karatu a sallar azhar da la'asar? Qala, yace bi ittirabi lihiyatihi, da motsin gemun shi. Wannan kamar yadda muka gani a jiya cewa wannan hadisi na Khabbab ibn al-Arat yana nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam in yana karatu a sallolin da ba a bayyana karatu suna ganin gemun shi yana motsi. Dan haka karatu a cikin sallah, ko da inda ake ɓoye karatu, shine halshenka da labbanka dole sai suna motsawa. Amma in halshe bai motsi, labba ba su motsi duka, kawai kana hararo abun a zuciyarka, to wannan tunani ne ba karatu bai, maganar zuci kake nan gai. Ita kuma maganar zuci a shari'a ba a ɗaukar ta magana. Shi yasa ma ai abunda yake zo ma a rai na maganganu Allah bai hukunta ka da su sai in ka furta su ko sai ka aikata su. Da haka da mutum zai zo ya kabbara kawai ya yi sugun yana karatu a cikin zuciyar shi, to ba ya da sallah. Eh, wannan baka da sallah saboda ba kai karatu ba, wanda ma tunani ne kai. Babul qira'ati fil asr, babin da ke nuna yadda ake karatu a cikin sallar la'asar. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر أنه قال، يتي أبو معمر yana cewa, yace qultu li Khabbab ibn al-Arat, yace na tambayi Khabbab ibn al-Arat, akana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asr, annabi yana karatu a zahar da la'asar? Qala, yace na'am, yana karatu. Qala, yace qultu, sai nace bi ayyi shay'in kuntum ta'lamuna qira'atahu, da me kuke gane yana karatu? Qala, yace bi ittirabi lihiyatihi, da motsin gemun shi alaihi salatu wassalam. Isnadin da ya gabata yace haddathana Umar ibn Hafs qala, yace haddathana abi, shine Hafsu ibn Ghiyas, qala, yace haddathana al-A'mash Sulaiman ibn Mihran qala, yace haddathani Umara, wato Umara ibn Umair, an Abi Ma'mar, daga Abu Ma'mar wanda shine Abdullahi ibn Sakhbara al-Asadi al-Kufi. Wannan isnadi kuma yace haddathana Muhammad ibn Yusuf. Wani Muhammad ibn Yusuf? Ba Firabri bane, ba Firyabi bane, ba ko ɗaya bane. Wannan Albikandi ne. A Tinnisi kuma Abdullahi ibn Yusuf kenan. Muhammad ibn Yusuf sai zaman tono gare mu kenan guda uku. Muna da Muhammad ibn Yusuf al-Firabri, shi ɗalibin Bukhari da shi ke rawaito Bukhari. Akwai Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, malamin Bukhari, da kuma wannan Muhammad ibn Yusuf shi kuma al-Bikandi, Abu Ahmad al-Bukhari. Kenan Muhammad ibn Yusuf guda uku kenan. Qala ya ce haddathana Yusuf, yace afwan, qala haddathana Sufyana, qala haddathana Sufyan, yace Sufyan ibn Uyayna al-Makki ya ba su labari an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Umara ibn Umair, daga Umara ibn Umair, an Abi Ma'mar, daga Abu Ma'mar Abdullah ibn Sakhbara. قال حدثنا المكي، قال حدثنا المكي بن إبراهيم عن هشام An Yahya ibn Abi Kathir, an Yahya ibn Abi Kathir, an Abdullah ibn Abi Qatada, an abihi annahu qala, Abu Qatada ya ce, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yaqra'u fi rak'atayn min adh-dhuhri wal 'asr, yana karantawa a rako'i biyu na farko na az-zahr da la'asar, bi fatihatil kitabi, kowace raka'a yana dora fatiha, yana karanta fatiha wa suratin sura da kuma sura sura. Kenan az-zahr rako'i biyu na farko fatiha da sura kowace raka'a, biyu na ƙarshe fatiha zalla. La'asar rako'i biyu na farko kowace fatiha da sura, biyu na ƙarshe kuma fatiha kaɗai banda sura. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, ya ce wani lokaci kuma yana jiyar da su karatun aya. Lokaci yayi, sai mu kwana nan insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.